الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu daren Alhamis ne, daren 17 ga Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, daidai da 4 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na biyar daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun 70 mas'alatun fi siyam, wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. A wannan littafi yana tunatar da mu da faɗakar da mu a game da hukunce-hukuncen azumi da kuma Ramadan da ibadun da ke ciki na azumi da sauransu, wanda malam ya tattara tambayoyi a guda 70, yana kawo amsarsu da hukunce-hukuncensu daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu, da kuma maganganun malamai, yana kawo su kuma a bisa yadda suke. Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Wannan zai zama shiri da kimtsi a game da watan da ke tunkarar mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu riske shi cikin imani da ƙoshin lafiya. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. A jiya akwai hadisin Nana Aisha wanda Tirmizi da Nasa'i suka wata kamfutar, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai jeranta watanni biyu yana azumtar su banda Sha'aban da kuma Ramadan. Nasa'i da Tirmizi suka fitar da hadisin, a sabanin yadda na fara ambata su daga baya na ce Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim shine batun cewa yana azumtar Sha'aban gabaki ɗaya sai in kwanaki yan kaɗan. Da haka Nasa'i da Tirmizi ne suka fitar kamar yadda na fara ambata, ba Bukhari da Muslim ba. Waccan ayar ta cikin Suratul Baqara, batun farallanta azumi, a gabar Allah da madaukakin fadar gabar faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin, wanda azumin zai wahaltar da su su ciyar da miskini. Cewa ban yi magana akan cewa ita ayar ba shafe ta aka yi gabaki ɗaya ba, an rage mata faɗi ne. Shi yasa wannan na san da wannan ba gaba ba ne, ina kan maganar kawai wajabcin ne. To da haka idan gabar waccan zancen ya zo, da haka insha Allah zan wannan, ina kallon gaba ne sannan sai ne magana akan abu a batun mai ciki da mai shayarwa.
Da tsoro. To wannan ina sane game da wannan matsala din, insha Allah babu buƙatar istidlali da ita a nan. Cewa batun ijma'i wajibi ne, eh, haka ne. Ƙur'ani da hadisi shine wa Allah wa ati'ur rasul da sauran ayoyi irin haka. Batun shi kuma dalilin ijma'i shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa al'ummati la tajtami'u ala dhalal, cewa al'ummata ba za ta haɗu akan bata ba. To idan al'ummar musulmi suka haɗu akan abu, to wannan ya zama ne wajibi a yi riko da shi, a bi shi, tamkar mai aya da hadisi ne. To da haka wannan shine ijma'i ya tabbata. Kiyasi shine abin da ya zama akwai saɓani, musamman al-Imam Ibn Hazmin, shi yana akan rashin tabbatuwarsa, kamar yadda ya ce alƙiyasu kulluhu batil, gabaki dai kiyasi batacce ne. Amma dai shi ma ya tabbata, sai dai ba dukkan kiyasi ba ne karɓaɓɓe. Akwai wanda yake karɓaɓɓe, akwai wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Allah ka samu dace. Muna cikin matashiya ta fadlus siyam, falalar azumi. Malam ya kawo mana a matashiya ta uku, a mas'ala ta uku, ya kawo mana abubuwa na falalar azumi, amma ya kawo su bisa watakan iktibasi. Mun koma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayoyi, muna ƙoƙarin kawo da tabbatar da waɗannan abubuwan da ya zama ya faɗi, muna kawo musu a dalilansu. Abubuwan da suka rage mana a ƙarƙashin wannan matashiyar na dalilansu shine maganar cewa mai azumi ana ninninka masa ladansa ba tare da hisabi ba. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan magana da malam yayi cewa mai azumi ana ninninka masa lada ba tare da iyakawa iya, ba tare da hisabi ba, ba tare da ƙididdigewa ba ko wannan. Gashi nan malam ya ce thawabu siyami la ya'lamuhu illa Allah. Sakamakon azumi babu wanda ya san shi sai Allah. Matashiya ta shida ya ce rawa Muslim an Abi Huraira, Muslim ya rawaito daga sahabi Abu Huraira, Allah ya daɗin yadda a gare shi, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da matan gidansa, ƙala ya ce ma min hasanatin, babu wani wata hasana, watakan wani lada, babu wani aiki da mutum zai yi na lada, amilaha, ibn Adam, wanda ɗan adam mutum zai aikata ta, illa kutiba lahu ashru hasanat, face sai an rubuta masa lada 10. Watakan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya tabbata a wani hadisi, idan mutum ya aikata, ya yi niyyar aikin na lada, sannan kuma ya zama mai ya aikata wannan lada, to za a ba shi hasana. To hasana kuma mai wal ashru bi amsalha, ninki mai Allah zai ninka wannan ɗayan zuwa mai zuwa 10, har izuwa 70, har izuwa 700, sama da mai sama da haka. Idan mutum wannan ya yi nufaci zai yi kuma ya aikata kenan. Haka idan mutum ya nufaci zai yi aikin alheri sai bai samu ya aikata ba, to Allah zai rubuta masa hasana guda ɗaya. Hasana guda ɗaya kuma shine mai lada 10. Amma wanda ya aikata, kun ga me zai samu ninki har 700, har sama da wannan. Shi kuma wannan bai samu aikata ba amma ya yi niyya, to zai samu mai hasana ɗaya, shine mai ninki zuwa 10. Idan kuma aikin zunubi ne, ya yi niyya, ya ƙudirci, ya nufaci zai aikin zunubi, kuma sai ya tuna Allah, ya ji tsoron Allah, ya bari, to shi ma rahamar Allah za a rubuta masa mai lada guda, lada guda. Idan kuma ya aikata, za a ba shi hasana, afuwan. Idan kuma ya aikata, ya yi niyyar aikata laifi, zunubi, kuma har ya aikata, to shi kuma za a rubuta zunubi guda ɗaya ne. Hikimar Allah, zunubi ka yi niyya baka aikata ba, sai ka ƙi bari saboda tsoron Allah, to Allah ne zai saka maka a baka lada. Sai me idan kuma me ka aikata, sai a ce me a sa a rubuta guda ɗaya. Amma lada ne, aikin lada da in kai ba guda ɗaya za a wannan ba, 10 ne a ninninka ma. Wannan yana nuna mai rahama ta Allah, tausayinsa da ni da jin gansa. Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, shi mala'ikan da ke rubuta zunubi, Allah ya ba shi haƙuri. Idan ya nufaci zai rubuta zunubin, sai me? Sai Allah ya mai umarni ya jinkirta, ya dakata. Bai san Allah ya ce a dakata, ta yi bawa na zai tuba. Ai ta jinkiri, ai ta jinkiri, har ƙarshe in bawa mutum bai tuba ba, sai Allah sai ce to ba damuwa, a rubuta mai guda ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai cu wanda mai goma shi ta rinjayi guda ɗayansa. Allah ka tsare muka, kiyaye mu. To wannan yana nuna rahama ta Allah madaukakin sarki. To da haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai aikata face a rubuta masa hasana 10, lada 10, ila 700 dhi'fin, har izuwa ninki 700. Watakan goma ba me, idan kai guda ɗaya lada ɗaya, to Allah zai ninka goman nan izuwa me, zai ninka ɗayan nan izuwa 10. Haka mai goman nan tana iya Allah ya ninka ta zuwa 700, har me, har adadin ya wuce me, ya wuce 700, wanda Allah ne kaɗai ya san me Iyaka. Amma mafi karanci abin da za a ribanya shine mai ɗayan nan ta koma 10. To gwargwadon kyawun aiki da wasu abubuwa, to Allah idan ya so da wannan zai ninka ta kai 700 ko adadin ma ya wuce mai 700. Shi ya sa ne aka azumin menene ladan babu wanda ya san shi sai mai sai Allah madaukakin sarki. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce mai buwaya da ɗaukaka, illa siya. Wannan fa ana maganar mu fahimta, wannan ba magana azumi ake ba, ana maganar ayyuka, sauran ibadu, sauran ayyukan alheri shine ake wannan maganar. Hasana guda ɗaya a ninninka 10 zuwa 700 zuwa ne ninkin ba ninkin babu adadi. Wannan ana maganar mai sauran ibadu ne da ayyukan alheri. Amma Allah madaukakin sarki game da shi azumi, Allah ya ce illa siyam. To banda azumi shine shi ya wuce, an ware shi daban. Fa innahu li, ni shi azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, kuma ni zan yi sakayya da shi, ni zan ba da sakamakonsa, na bawa kaina. Mai azumi ya da'u shahawatahu wa ta'amahu min ajili. Allah madaukakin sarki ya ce mai azumi yana barin sha'awarsa da cinsa da shansa saboda ni. Asiyamu junna, azumi garkuwa ne. Lissa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki biyu. Farhatun inda fitrihi, farin ciki yayin a buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbih, da kuma farin ciki yayin haɗuwa da ubangijinsa ranar alkiyama. Wala khulufu fami sa'im, lalle hamamin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ya fi kamshi, min rihil miski, sama da turaren almiski. Wani hadisi Bukhari sahihun rawahu Muslim, ingantacce ne, Muslim ya rawaito lamba ta 2215. Wa fi riwayat Ibn Khuzaima, a kuma wata riwaya ta Ibn Khuzaima, an Abi Huraira, daga shi Abu Hurairan, Allah ya daɗin yadda a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya ce wa yada'u ladhatahu min ajli, dan adam yana barin jin daɗinsa da zai samu sabida mi, sabida ni. Wa yada'u zawjatahu min ajli, kuma yana barin saduwa da matarsa, iyalinsa, sabida ni. Wannan sahihun rawahu Ibn Khuzaima, ya inganta, Ibn Khuzaima ya rawaito lamba ta 1780, wa sahahu al-Albani, Ash-Shaykh al-Albani ya inganta fi targhib wa tarhib, a cikin at-targhib da at-targhib wa tarhib, lamba ta 978. Da haka wannan shine dalilin, kamar yadda malam ya ambata cewa mai azumi yana samun lada ba tare da ana ninninkawa. Idan ya zama gama garin ibadu da wannan sauransu ana ninninka, to shi ma azumi yana da wannan, ana ninninkawa har izuwa ga ninkin da babu wanda ya sani sewa sai Allah madaukakin sarki. Wannan shine afwan jiya maganar da wancan hadisin da muka kawo cewa dukkan wanda ya azumin yini guda ɗaya, man sama yawman fi sabilillah, dukkan wanda ya azumin yini guda, sai ya zo da kalmar fi sabilillah ne fassara biyu: fi sabilillahi a halin ɗaukaka karma Allah, yaƙi jihadi kenan, Ko kuma fi sabilillahi dan Allah yayi wannan, yayi watakan wannan azumin domin neman lada a wajen Allah, to me za a Allah zai nisanta fuskar shi daga wuta gwargwadon tafiyar shekara 70. Cewa me dalili akan fassara ta biyu, tunda fi sabilillahi dai tana ɗauka ma'anar a jihadi. Abinda zai bayyana haka shine hadisan Ramadan. Za mu zo za mu ji cewa man sama Ramadana imanin wa ihtisaba, duk wanda ya azumci Ramadan yana mai imani da Allah da kuma neman lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa a wannan. Wannan sai ya zama shahid, yana shaidarwa a hadisin. Amma ita wannan ita fassarar malamai ne suka yi ta cewa fassarar ta biyu ita ma me daidai ce, watakan wanda ya yi azumi don Allah yana neman lada, to shi ma me zai shiga wannan falalar da ladan Allah ya nisanta fuskar shi daga wuta gwargwadon tafiyar shekara 70. Kuma su wannan sun kawo a Sheikh Mashhur Salim da kuma Ali Hassan a cikin littafin Sifatu Somin Nabi sun kawo wannan bayanin. Allah madaukakin sarki ka taimaka. Daga cikin falalolin da malam ya kawo, batun addu'a cewa mai azumi addu'a shi ba za a mayar da ita ba, watakan addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce. To wannan shine abin da ya zama abin da kaɗai ya rage mana, ba mu kawo dalilinsa ba kamar yadda malam ya ambata nan. Shi za mu batun wannan za mu dawo a kai, don na ce za mu faɗaɗa bayani game da wannan batu na addu'a kamar yadda na ambata haka a tun farkon karatun. Wancan maganar cewa ana ninninka ayyuka, to hatta Allah madaukakin sarki ya yi bayanin haka a cikin Alƙur'ani mai girma. Yake cewa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, suna neman yardar Allah madaukakin sarki, wa tathbitan min anfusihim, kuma wannan hakan ya tabbata daga cikin kawunansu a zukatansu, watakan sun kudirce neman lada ne daga Allah madaukakin sarki. Sai Allah yake cewa kamathali jannatin birabwa, misalin gona ce wacce take da ba wannan ayat ba, sorry. Ma dawo daga Daga cikin falalar azumi bayan waɗanda malam ya kawo daban, akwai wasu falala daban na azumi bayan wanda malam ya kawo. Allah maɗaukakin sarki a littafinsa maɗaukaki ya kawo siffofi nagartattu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayanin cewa suna da lada mai yawa, sannan kuma suna da aljanna, gafara. Shine a ciki kuma ya jero masu azumi. Allah ya ce innal muslimina wal muslimat, musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitat, da waɗanda suke yin sallar dare cikin maza da mata, was sadiqina was sadiqat, da waɗanda suke yin gaskiya cikin maza da waɗanda suke gaskiya cikin mata, was sabirina was sabirat, da masu haƙuri cikin maza da mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da waɗanda suke jin tsoron Allah ko kuma waɗanda suke samun nutsuwa a cikin sallarsu maza da mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka cikin maza da mata, kuma wasa'imina wasa'imat, da masu yin azumi cikin maza da mata, wal hafizina furujan wal hafizat, da waɗanda suke kare al'aurarsu, ba suke kamewa, ba su zakewa kowa in ba matansu ba ko kuyangansu maza da matansu. Wadhakirin Allah kathira wadhakirat, da waɗanda suke ambatan Allah da yawa mazansu da matansu. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum magfira, Allah ya musu tanadin gafara wa ajran azima, da kuma lada mai yawa. Suratul Ahzab aya ta 35. Wannan daga cikin waɗanda za su samu wannan akwai masu azumi. Haka kuma azumi, Allah Maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ga wanda bai da damar yin aure, bai da hali, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa nuni akan ya yawaita me akwai, akan ya yawaita azumi. Wannan azumin shine zai taimake shi wajen ya ƙara kamewa, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu hali, dama da iko na yin aure, to yayi aure din. Fa innahu aghaddu lil basar, domin shi auren shi zai taimaka masa wajen rintsa gani, ba zai je yana kallon mata na haramun ba, ko kuma ya ƙoƙarin zake waɗan menene ta haramtacciyar hanya. Kamar da hadisin Muslim ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa a dukkanin wata saduwa da mutum zai da iyalinsa akwai mai mutum yana da lada. Har sahabbai suka yi mamaki, ya iya ji daɗi kuma ya ce ba ku ganin idan ya je ya sadu da wadda ba matan shi ba, ba halattacciyarsa ba, ku ganin zai samu haramun? Suka ce e. To kenan in ya sa a inda yake halal mai zai samu lada. To rintsa gani abin da Allah ya umarni da shi kenan, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya ce ka ga mu'mine maza su me su rintsa ganin su kuma su kiyaye al'aurarsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj, kuma Shi zai taimake shi wajen ya kiyaye al'aurarsa, ba zai zake wa kowa ba in ba abin da yake halastaccen shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati, ma wanda bai da dama da iko na yin auren, fa alaihi bisawm, to ya dinga yin azumi, ya yawaita azumi, fa inna lahu wija, shi azumin zai zama garkuwa, zai zama kariya gare shi da ikon Allah, zai taimake shi wajen rintsa gani da kuma kiyaye al'aurarsa, ba zai je zuwa ga kai ga saban Allah ba. To a nan kun ga mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi ya zama kariya ga wanda bai da aure, kafin Allah Maɗaukakin sarki ya watakan wadata shi, ya bashi hali da iko. Wannan shi a Bukhari da Muslim sun, Bukhari mujalladi na 4, wannan zai zama Fathul Bari kenan, lamba ta 106, Muslim kuma 1400, an Ibn Mas'udin, daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya daɗin yadda a gare shi. Sannan kuma azumi yana katange mutum daga wuta, kamar yadda muka karanto hadisi akan haka: as-siyamu junnatun yustajannu bihi al-abdu minan nar. Azumi garkuwa ne, zai katange mutum, zai katange bawa daga wuta. Wannan hadisin Ahmad ya rawaito a mujalladi na 3, lamba ta 241 da 296, an Jabir, daga Jabir. Sannan kuma ya sake rawaitowa a mujalladi na 4, lamba ta 22, shi kuma daga Uthman ibn Abil As. Sannan kuma man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allah bainahu wa bainal janna khandaqan. Duk wanda yayi azumci wani yini dan Allah, yana neman lada a wajen Allah, Allah zai sanya tsakaninsa da wuta, zai sanya wani khandaq, gwalalo. An ga san gwalalo ko? To Allah madaukakin sarki zai sanya trench, zai sanya wannan gwalalon tsakaninsu, watakan da zai shiga tsakani, kama bainas sama'i wal ard, kamar yadda yake menene Allah ya sanya tazara, abin da ya raba sama mai samai da ƙasai. Wannan hadisi akhrajahu Tirmizi, Tirmizi ya fitar, lamba ta 1624, min hadisi Abi Umama, wa fi musnadi linin al-Walid bin Jamil saduqun yukhti. Ya tabbata dai daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma mai azumi, azumi yana sanadiyar shigan mutum aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbata, fa'an Abi Umama radiyallahu anhu qal, daga Abu Umama, Allah ya daɗin yadda a gare shi, ya ce qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, dullini ala amalin, kai mun nuni ga wani aiki, adkhala bihi aljanna, wanda wannan aikin ta sanadiyar shi Allah zai shigar da ni aljanna. Adkhala bihi aljanna. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alayka bis-sawm, gare ka ka dinga yin azumi, ka yawaita yin azumi. Indai kana son aikin da Allah zai shigar da kai aljanna, to kame ka dinga azumi. La mithla lahu, babu misalin shi. In dai wannan menene yayi saurin shigar da kai aljanna, to babu irin azumi.
Wannan yana nuna falala ta azumi. Rawahu Nasa'i, Nasa'i ya rawaito, mujalladi na 4, wannan sharhi kenan, dubu lamba ta 165, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, safha shafi na 232. Wannan kenan wanda ba a buga ba kenan. Da Mawarid da Zam'an, ƙari akan Sahih na Ibn Hibban kenan. Wal Hakim, da kuma Hakim, al-Mustadrak kenan, mujalladi na 1, lamba ta 421, wa sanaduhu sahih, isnadin ya inganta. Duk waɗannan mai dalilai ne da suke nuna falalar watakan a azumi. Haka kuma daga cikin falalar azumi, ma'abota azumi suna cikin shahidai da siddiƙai, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya bayyana cewa masu azumi suna daga cikin siddiƙai da kuma shahidai. Sannan kuma daga cikin falalar azumi, yana sanya kafara, yana kankare zunubi, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa Ramadan, Juma'a zuwa wata juma'a da Ramadana zuwa farke, wannan ma kawo shi ƙarƙashin falalar azumi a watan Ramadan. Wannan falalar duk da muke kawowa gamayyar azumi, ta falalar Ramadana shi kuma me, shi kuma daban ne. To Allah madaukakin sarki ya sanya azumi yana me, yana kankare zunubi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya azumi ya zama kafara na wasu laifuka ko kuma a madadin wasu aiki. Daga ciki, ga wanda ya je aikin hajji, idan bai da fidiya, bai da abin yanka da zai wannan, to Allah ya sanya azumi ya zama maimakon fidiya ɗin da zai, afwan, hadaya. Allah ya sanya azumi ya zama maimakon wannan. Ya azumi guda bakwai, ya azumi uku a kwanakin aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, idan kuma ya dawo gida sai azumi bakwai. To dai azumi Allah ya sanya shi haka. Wanda yawan matar shi zihari, ya kamanta matar shi da mahaifiyarsa, to wanda ba za ta halatta a gare shi ba har sai yayi me, har sai yayi azumi. Allah ya sanya shi ma azumi a nan ya zama mai kafara. Haka wanda ya yi rantsuwa da gangan a kan ƙarya, shi ma Allah ya sanya azumi ya zama mai kafara na wannan rantsuwar. Haka kuma wanda ya rantse ba zai yi wani aikin alheri ba, daga baya sai ya bayyana wannan abin alheri ne, gwara ya to yadda zai yi kafara, to shi ma mai ya yi azumi. Allah ya sanya azumi ya zama mai kafara ta wannan. Sannan waɗannan yana daga cikin, saboda lokaci, afuwan, shi sa ba zan wannan ayoyin ba da kuma hadisan, amma dai duka sun tabbata a ayoyi da kuma da hadisai, duk waɗannan abubuwan da Nake ambatawa. A haƙuri, yau ɗin ne ina ɗan wannan, so afwan, ban samu da yanayin karatun. To da haka wannan dukan me, dukan falala ce ta watakan a ta azumi. To da haka sai mu ci gaba da karatun littafin a ƙarƙashin wannan matashiyar ta falalar azumi. To mun ji abubuwan da malam ya kawo mana na batun falalar azumi, kuma mun ji dalilansu. Amma ana bi na bashin na batun addu'a, na ce za mu wannan a kan shi. Bari mu ƙarasa abin da malam ya kawo mana a ƙarƙashin matashiya. To wancan ya kawo abubuwa na me falalar azumi ga baki ɗaya. To yanzu zai kawo mana na falalar watan Ramadan. Malam ya ce wa amma saumu Ramadan, amma azumin Ramadan, malamai sun yi saɓani, ya halatta a ce Ramadan ba a ce watan Ramadan ba? Shi ma sun wannan magana da take daidai, ya halatta ka ce Ramadan, ka ce me watan Ramadan, saboda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ja'akum Ramadan, idan watan Ramadan ya zo muku, sai bai kira shi da me wata ba. Can kuma da Allah ya ce shahru Ramadan, watan Ramadan, shi ma daidai ne. Kuma da hadisin da yake buniyar islamu ala khams, sai ce me wa sawmi Ramadan, sai ce da azumin Ramadan. Kun ga bai ce shahar ba. Da haka ya halatta babu haka. Kamar yadda suka yi saɓani, ya halatta ka ce ka faɗi suna sura ƙarara. Misali ka ce a cikin sura, ka ce cikin Ali Imran, ka ce aya ce a Bakara, baka ce sura ba, shi ma me ya halatta. Na hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamun al-baqara, ku koyi baqara, sai bai ce suratul baqara ba. Da kuma hadisin da ya tabbata cewa shedanu suna gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara, dan sai kira ta da sura. To sai zama duka bin me ya halatta ka ce baqara, suratul baqara, Ramadan, watan Ramadan. Malam ya ce amma azumin watan Ramadan fa innahu ruknun min arkanil Islam, shi wannan azumin rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Wa qad unzila alqur'anu fi Ramadan, haƙiƙa an saukar da alqur'ani a watan Ramadan. Wa fihi laylatun, a cikin shi Ramadan akwai wani dare, khairun min alfi shahar, dare ne guda ɗaya amma ya fi watanni 1000. Allahu akbar. Wa idza dakhala Ramadan, idan Ramadan ya zo, futtihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna ga baki ɗaya. Watakan kenan aljanna tana da sauƙin shiga a watan. Wa gullikat abwabu jahannam, wata kuma za ku dake za mu zo hadisin, bari mu wannan. Wa gullikat abwabu jahannam, sannan kuma ƙofofin wuta ana rufe su gabaki ɗaya. Ƙofofin aljanna za a buɗe su gabaki ɗaya. Daman guda takwas ce, Suratu Zumar sun yi ishara, ƙofofin aljanna takwas, babu ƙofar da za a bari a rufe, duk sai an buɗe su. Su kuma na wuta gabaki ɗaya sai a rufe su. Watakan shiga wuta yana da wahala a watan ranar Allah yana 'yantarwa. So za mu ji babu wata ƙofa da za a bata a buɗe ta wuta. Wa silsilatu shayatin, sannan kuma za a Kulle, za a ɗaure shedanu kangararru. Daman shedanu su suke wa mutane ne umarni da me da mummuna. Za ka aikin alheri su hana ka, ibada su sa ka kasala. Kana bacci sallah asuba me ya maka wannan, shedan ya zo ya maka me kulli guda uku, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Idan mutum ya kwanta bacci, shedan yana masa kulli guda uku. Idan kai tashi daga bacci kai addu'a, kulli na farko zai warware. Idan kai alwala, na biyu zai warware. In kai sallah, shikenan, yayi asara. Allah kai tsare. To da haka a watan Ramadan ana kulle shedanu, za a kama shedanu kangararru, za a daure su, aljanu. Wasiyamuhu, sannan kuma azumin watan Ramadan, azumtar watan Ramadan ya adilu siyamu 10 ashhur, daidai yake da azumin a watanni 10. Azumin watan Ramadan daidai yake da azumin watanni 10. To wannan shine abin da malam ya kawo na falala na watan, falalar azumi a watan Ramadan. To falalar azumi a watan Ramadan malam ya kawo mana. To za mu kawo dalilai na maganganun da malam ya kawo. Cewa a watan ne aka saukar da Alkur'ani, wannan Allah madaukakin sarki ya yi bayani a cikin Suratul Baqara da yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. A watan azumi ne aka saukar da Alkur'ani. A wannan saukarwar da ake nufi a nan, saukarwa gaba ta me ta farko, saukarwa ta dunkule. Shi ƙur'ani an mai saukarwa guda biyu ne. Saukarwa ta farko shine mai daga Baitul Izza, daga Lawul Mahfuz, afwan, daga Lawul Mahfuz zuwa mai, daga Baitul Izza zuwa mai Lawul Mahfuz. Hadisi ya tabbata cewa a can saman bakwai akwai ɗaki irin ɗakin Ka'aba, shine mai Baitul Ma'mur. Wal baitul shine wanda Allah ya ce wal baitul ma'mur cikin Najmi ne ko Allah ya ce mai wal baitul ma'mur. To shi wannan shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je mi'raji. Shi wannan ɗakin ɗaki ne tamkar Ka'aba, kuma ya tabbata saitin Ka'aba daidai yake da me saitin wannan ɗakin. Yadda bayan Allah a nan duniya suke kewaye ɗakin Ka'aba ake bautar Allah, to haka a saman bakwai mala'iku suke me suke kewaye wannan ɗakin, suke me suke bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda hadisi ya tabbata akwai mala'ikan da ya yi sujjada tun ranar da Allah ya halicci duniya har zuwa yanzu bai ɗago ba har tashin kiyama. Jazakallahu khairan. Wani ya yi ruku'u har yanzu bai ɗago ba har tashin kiyama. Sannan a wannan babu wani masaka tsinke inda mala'iku me ba sa bautar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma ya tabbata cewa a kullum mala'iku 70,000 suke zuwa su kewaye wannan ɗakin. Idan suka kewaya suka tafi, to ba za su sake dawowa ba har Allah ya tashi duniya. Kuma tun ranar da Allah ya bautar ya halicci sammai da ƙasai. Shi yasa Allah ya ce wala wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunonin Allah Watakan ya san adadin mala'iku. Kuma shi yasa Allah ya ce me su yayi su ne kawai domin me? Domin bauta. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yuftiru. Safa dare kullum tasbihi suke, tsarkake Allah suke, ba sa me? Ba sa saban Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Suna ba sa sabawa Allah, su haka Allah ya su automatically, su ba sa sabo, ba sa aikin zunubi. To wannan a okay, jazakallahu khair. To wannan shine me game da mala'iku. To shi yasa lokacin da a farkon al'amari da aljanu ne, da aljanu Allah ya halitta. To lokacin da Allah ya halitta aljanu, to sai ya zama me? Suna ta zub da jini, suna zub da jini. Sai me? Sai aka turo me? Allah ya turo mala'iku suka kashe na kashewa, aka kama me? To daga cikinsu me? Iblis shedan. To ya zama yana daga cikin waɗanda aka kama, sai aka yi sama da shi. To kuma ya zama Allah sai sa cikin mala'iku, to sai ya zama me? Ya yi ilimi, ya koyi ilimi. To shi yasa sai ya zama aka ware shi daga cikin, domin mai daman shi malami ne, yana da karatu. To shi yasa lokacin da Allah ya ce zai halicci mutum, so yana daga cikin abin da mala'iku suka gaya wa Allah, za ka halicci wanda zai ƙara zub da jini ne? Ba ga abin da halittun bayan suka wannan ba, mu kuma me muna tsarkake ka, muna gode maka, muna to da haka wannan shine. To da haka shi wannan Baitul Ma'mur din shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je saman bakwai ya tarar da Annabi Ibrahim yana jingina da me? Da wannan ɗaki ɗin. Annabi Ibrahim yana jingine da wannan ɗakin, kuma da cewa kuma akwai yara wanda yana karantar da su, ne waɗanda suka mutu tun kan basu balaga ba, kamar yadda hadisi ya tabbata. Muslim ya rawaito a Kitabul Iman, babin Isra'i da Miraji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga annabawa, kowane annabi a wata sama ta kaza, ba gaba bane da zamu wannan. To da haka abinda ake cewa wanda ya mutu kafin ya balaga, cewa makaranta Annabi Ibrahim, da haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan a Baitul Ma'mur din, to akwai me? Akwai alƙalami. Alƙalami kamar yadda hadisi ya tabbata, abinda Allah ya fara halitta shine me? Shine alƙalami. Abinda Allah ya fara halitta shine alƙalami. Da Allah ya halicci alƙalami, sai Allah ya ce da alƙalami, ka yi rubutu. Sai alƙalami ya ce me? Ya Allah, me zan rubuta? Babu damuwa ko ɗaura hankali a taya alƙalami zai me. Mun yi bayani kamar yadda aka kawo hadisi cewa me azumi zai magana, alƙur'ani zai magana ranar alkiyama, ya ce ya Allah, ka ba mu wannan ceton shi. To yaya za a yi azumi ya magana? Muka ce me? Allah mai iko ne akan komai, wanda ya sa baki ya magana shi zai horewa azumi me si magana. Da haka alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai Allah ya ce ka rubuta duk abin da me zai faru a duniya, ka rubuta. To da haka alƙalami ya ta fara me rubutu. Shine ba washe yake cewa me alƙalamin ƙaddara. Wannan karatun daidai ne na Bahaushe. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya je Isra'i, ya je Mi'raji. Isra'i shine zuwa Baitul Maqdis ye, shi kuma Mi'raji hawa da aka yi da shi sama. Ta'arujul mala'ika, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Suratul Isra'i ta bada labarin Isra'i ne, tafiyar dare da aka yi zuwa Baitul Maqdis. Shi kuma suratul Najm sai ta ba da labarin mai mi'raji, hawa da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji sautin, na ji ƙarar rubutun mai wannan a alƙalami ɗin. To da haka wannan shine ya tabbata alƙalami aka fara halitta, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko haskensa. To wannan, to da haka shi wannan Baitul Ma'mur ɗin, to bayan Baitul Ma'mur a sama ta ɗaya, wannan shi yana sama ta bakwai, to a sama ta ɗaya to me akwai ɗaki, shi kuma me ana ce da shi Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz shine me allon ƙaddara. To shi wannan Lauhul Mahfuz komai Allah na ƙaddara, Allah maɗaukakin sarki ya me ya tattara shi a wannan me ya tattara shi a wannan ɗakin. Sunayen ɗan adam ne, komai, duk wata ƙaddara, duk abin da Allah zai zartar me face me, kamar yadda aya cikin suratul Yunus ta magana, komai yana cikin kitabun mubin. Kitabun mubin shine Lauhul Mahfuz, yana a saman duniya, sama ta ɗaya. To saukar farko da aka yi wa Alƙur'ani, Ƙur'ani a dunkule a curansa gabaki ɗaya, Allah gabaki ɗaya, Allah ya riga ya wannan daman zancen Allah ne. To an saukar daga me? Daga Baitul Izza, shine Baitul Ma'mur, inda can saman bakwai mala'iku suke. To daga wannan ɗakin zuwa ga me? Zuwa ga Lauhul Mahfuz a saman duniya, a sama ta ɗaya. Lauhul Mahfuz sama ta ɗaya ana kiranta da me? Sama'ud duniya, sama mai duniya. Da haka saukarwa ta farko ana maganar me? Daga Baitul Izza, wanda Baitul Ma'mur kenan, izuwa me? Izuwa saman duniya, izuwa Lauhul Mahfuz. Wannan shine saukarwa ta farko, kuma ita ce saukarwar da Allah yake magana cewa an saukar da Alƙur'ani a watan Ramadan. Wannan saukarwa ake nufi daga Baitul Izza zuwa me? Lauhul Mahfuz. Sai saukarwa kuma ta biyu shine me? Daga Lauhul Mahfuz zuwa ga me? Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya faru ne cikin shekaru 23. Ina fatan mun fahimta. To Allah madaukakin sarki ya ce a watan Ramadan wata ne aka saukar da a Ƙur'ani. Hudan linnas, shiriya ne shi Ƙur'ani, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda wal furqan, kuma Ƙur'ani yana bayyana shiriya kuma yana rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, dukkan wanda ya halarci watan yana mai ƙoshin lafiya kuma halin kasance a gida, to ya azumci wata. Wannan a Suratul Baqara aya ta 185. Daga cikin falalar Ramadan da kuma azumin Ramadan shine mai a watan ne Allah madaukakin sarki ya saukar da a Qur'ani. To wannan ɗinmu ya ake saura 'yan mintuna kaɗan. To daga cikin falalar kenan, a watan aka saukar da Alƙur'ani. Falala kuma ta gaba, Lailatul Qadr, wannan bari mu jinkirta dan akwai bayanai cewa ana ɗaura shedanu. Da haka daga cikin falalar Ramadan, a watan Ramadan ana ɗaure shedanu. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa idza jaa Ramadan, idan Ramadan yazo, futihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna, wa gullikat abwabun niran, ana Akwai shaidanu cikin maza, mutane da kuma me aljanu. To idan yayi girma daga shaidanci sai ya zama me ana sa su su je su ana tsafi da su, su je su kashe wani, a yi asiri da su. To su kuma wannan ya zama me sun zama rauhan. To sun zama me rauhanai wanda ba shi ke. To wannan in ya girma to shine mutum ya zama rauhan. To daga baya kuma me to sai kuma Iblis, shi kuma shine babban gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki a ka samu dace. Wanda rauhanan su ake sa da suke wannan. A nan za mu tsaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Alhamdulillah.